Zalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Wa yake batar da azzalimai? Allah. Yudhillu Allahu adh-dhalimin. Allah yana batar da azzalimai. Ya aka Allah ya batar da su? Sun zama azzalimai ne, sai Allah ya batar da su. Yasa ghayril maghdubi alaihim waladdallin, bi ma'ana shi batacce ba shi da iko ya bata sai da Allah, sai Allah ya yarda. Kamar da mai alkhairi ba zai alkhairi ba sai da yadda Ubangiji. Yanzu kana tsammani wa'annan da suke saba Allah, wanda suke shan giya, suke zina, suke kisa, suke sata, suke murɗiya, kai kowane zunubi, haka mutum zai bugi ƙirji ya ce shi zai zunubi ko Allah bai ga dama ba? A'a, ba zai yiwu ba. Ba wani mahalukin da ya isa ya wani abu Allah bai yarda ba, mai kyau ko mara kyau. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba abin da zaka so ka nufa wanda zaka aikata sai Allah ya ga dama. Wannan ita ce ka'ida mai kyau, ita ce ka'ida ta Ahlus sunna wal jama'a, cewa lallai idan ka kai abu mara kyau Allah ne baka dama, amma ba dan Allah yana so ba. Idan kai aiki mai kyau, kai sallah, kai karatun alqur'ani, kai zikiri, kai biya ga iyaye, kai kyauta al'umma, Allah ne baka dama kai da in Allah bai ga dama ba za ka taɓa yi ba. Amma ko yana so kai aikin alkhairi. Allah ka samu dace. Hisa Allah ya ce wallahu la yuhibbul fasad. Allah baya son banna, amma kun mai banna ba zai banna ba sai Allah ba shi iko. Duk wanda ka gana bannan nan ya bantaro, ya murgino, ya buje, ya kaza, sai Allah ba shi iko. Wala yarda li ibadil kufr. Allah baya yarjewa bayansa su kafirci, wato baya so su kafirci. In suka kafirci Allah bai so ba, amma ko ba su kafirci ba sai da ya dasa. Wannan shine abin da ya kamata mutum ya itikadi. Ko da bai kamaci mutum bai ɗauka cewa dan adam yana da irada, yana da ikon da tafi Ubangiji. Wasu mutane suke cewa game da wannan argument ɗin, Allah ya yi nufi, sannan shaiɗan ya yi nufi. Allah me yake ba da umarni? Alkhairi. Allah me yake so? Alkhairi. Shaiɗan me yake ba da umarni? Sharri da fitina da saba Allah. Me yake so? Sharri da saba Allah. To da aka zo, kai bawan Allah me za ka yi? In ma kai aikin Allah ko kai aikin shaiɗan? Sai mutum bai aikin Allah ba sai aikin shaiɗan. To da ya aikin shaiɗan, wane ne ya ci? Shaiɗan. Kaga wannan kuskure ne da kafirci babba, mutum ya ɗauka shaiɗan ya danne Ubangiji ko ikon shaiɗan ya fi na Allah. Subhanallah. Allah ya so kai alkhairi, kai sallah, sai kuma shaiɗan yake so ka saba Allah, kada kai sallah. Kamar competition ake, wa zai, wa zai, wa zai hana, wa zai ci, wa zai ci, sai shaiɗan ya ci. Ya kai shaiɗan ya ci daga fitsarinsa. To wannan ra'ayin ba daidai ba ne, mummunan hali ne wannan, mummunan ɗabi'a ce, mummunan aƙida ce. Sai mu ce musu, idan kai nufin alkhairi kai, Allah ne yadda kai, in Allah bai ga dama ba kai ba. Idan kai nufin sharri, idan kai saba Allah, kai duk abin da kai na saban Allah, Allah baya so ka yi na saban Allah, amma in Allah bai ga dama ba za ka yi shi ba. Wannan shine ra'ayi mai kyau. Faɗin tabaraka wa ta'ala, wala yahzunka al-sari'una fil kufri. Wannan tasliya ce. Mai tasliya? A kwantar da ma'aikin sallam rai, a kwantar masa da rai, a cire masa damuwa, a cire masa raɗaɗi san sallah. Kuma da Allah ke cewa fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, kada ranka ya tafi ya fita daga cikin jikinka saboda mai hasarat, bakin ciki da huzn, huznan wa ka'aba, saboda ba su imani ba. La'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Ta yiwu kana samun bakin ciki a ranka saboda mutane sun ƙi imani, kai wa'azi, kai wa'azi, sun ƙi imani, kar ka damu. La'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadithi asafa. Wato saboda asafan da huznan, kana bakin ciki, ranka kaman zai fita saboda ba su imani ba. An sallam, kar kai wannan, kwantar da hankalinka. Allah ya ba da shari'a, ya aiko da manzo, duk abin da yake gaskiya a bayyane yake. Man sha'a falyu'min, man sha'a falyakfur. Idan suka yi kafirci bacin kai wa'azi, kar ka damu, aibin su bai dame ka ba. Fan tabaraka wa ta'ala, lan yadurru Allah shay'a. So bi aka ambata lan yadurru Allah shay'a, ba za su taba cutar Allah da komai ba. Wanda ake azumi yana shan ruwa iri da muzu, ko ya shiga ɗaki ya sha, ba za ka cuci Allah da komai ba. Ka zo ka yi sallah, ka gyara alaƙa da Ubangiji, ka ƙi, ba za ka cuci Allah da komai ba.
Kana taɗe addinin musulunci, kana hana musulunci ruwa gudu. To kaji musulunci yana gudana, ka hana, ka tokare can, ka tsare can, ba ka so a bautawa Allah a ban ƙasa, to falan yadurrullaha shay'a, ba ka taɓa cuta Allah da komai ba. Wasu malamai suka ce ay la yanqusu min mulkin lahi azza wa jalla shay'an, ba za ka taɓa rage wani abu daga cikin mulkin Ubangiji. Allah shine malikul mulk, maliki yawmiddin. Shi ke tsara abin da ya ga dama, yake tabbatar da abin da yake so a lokacin da yake so, ga wanda ya ga dama, subhanahu wata'ala. To baka da iko ka rage mulkinsa. Wasu malamai suka ce annahum lan yadurru awliya Allah, ba su da iko coci waliyan Allah, masoya Allah. Sabanka kan mutum ne, an kira sallah, hayya ala salah, hayya ala fala, sai zauna a waje yana dariya, mun ki mai sallah liman, ladan ba za mu yi sallah ba. To me ka cuci liman da ladan shi? Ba ka cuce su da komai ba, yadda ka cuci kanka. Wasu malamai suka ce wannan abin da ake nufi ai almadarra ala zahiriha, cutar a zahirin take. Mutum ya ɗauka zai cuci zatin Ubangiji, ba zai yiwu ba ka cuci zatin Ubangiji. Amma ni ɗan adam za ka iya cuta ta, amma Allah ba ka iya cutarsa da komai ba. Wadda Allah shine fardu samadu, baya buƙatar komai gare mu, mu ne muke buƙatar komai gare shi. Sannan Allah ya sake cewa innal ladhina ishtaraw al-kufra bil iman, kaga wanda suke safqa tijariya, suke tabadul tijari, suke business transaction, yana da imani ya san da imani ya ɗauko kafirci, tabaya'a aw tabaya'u bil imani wal kufr, ya fifita kafirci akan imanin da Allah ya bashi. Ya gane gaskiya, amma ya danne imanin nan ya watsar da shi ya ɗauki kafirci. Ibn Jarir Tabari yake cewa rahimahullah, wannan batu ya kasance ne ga bayani game da munafikai wanda suka zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan aka yi bayani game da abin da za su samu ranar gobe kiyama da kuma irin gaggawa da suka yi wajen shiga kafirci. Sai aka ga annabi sallam, inna haula'i, kaga wayannan mutane munafikan wayanda suka sayi kafirci da imaninsu, fartaddu an imanihim, suka ridda game da imaninsu, ba'da dukhulihim fihi, bacin su shiga cikin imani da musulunci, wa radu bil kufri billah, kuma suka yadda wa kansu cewa lallai kafirci da Allah da manzansa shine abinci, iwadan alal iman, shine a maimakon imani. To lan yadurru Allah bi kufrihim, ba su taba cutar Allah da wannan kafircin nasu ba, wartidadihim, da kuma riddar da suka yi an imani daga imaninsu da wani abu. Hisa ya ce shay'an na kira, wani abu. Duk inda sunan wani abu ya kai, ko menene shi, ko mai girmansa, ko mai kankantarsa, wani abu ne. Dan ma kada dan adam ya taba zaton cewa dan adam zai iya cuta Allah da wani abun da ga kamarsa daidai da ƙwayar kumayya ko zarra. In dai shay'an ne, wani abu ne, to baka da iko cuta Allah da shi, baka da iko ga amfani da lafazinka wajen zakin Ubangiji ko cutarsa. Ƙarfinka, dukiyarka, abin da kake ci da shi, ka haɗa gangami, ka tara mutanen farko da mutanen ƙarshe, in su humma jinnu, aljannunsu da mutanensu, don su yi Allah wani abu, ba ka taɓa cin nasara ba. Bal inna ma yadurruna bi dhalika anfusahum, idan mutumin da yake haka kuma mutane suke irin wannan, suna cutar kawukansu ne ta yadda suke aikata wannan al'amari mara kyau. Allah ya tana musu wata uquba daga wajensa, la qibla lahum bih, wanda ba su da yadda za su yi mata. Allah mana maganin irin wannan. Qalu, faɗin sa, wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum, kar wa'anda suka kafarta suka ɗauka cewa annama numli, muna musu imla, shine imhal, muna ba su tsawon rai. Kaga mutum malam shekara 80, yadda ka san dan shekara 30 haka yake, ko aramar kekeshewar idanun nan babu, amma 80 shekarunsa. Irin yadda muke da su a ƙasar Nijeriya nan, irin su Obasanjo, yana nan har rawa yake yi, kuma ya ce zai bal ma, habbal na gan shi da tracksuit, wai zai bal. Na ce ikon Allah, mutum ban matan na ya kai 90, amma da lafiyarsa haka yake da lafiyarsa, kuma ba a hankali wannan jin da matarsa ma. Allah yana nufin annan la yadhunnu haula al-kuffar anna ta'khirana lahum fi hadhihi al-hayati ad-dunya Khairul lahu. Kada wanda Allah ya ba su tsawon rai daga cikin kafirai su ɗauka cewa dan Allah ya ba su tsawon rai a rayuwa alkhairi ne gare su. Walakin ta'khirana lahum wa italatina a'marihim, sai dai jinkirin da muka yi musu da kuma tsawaita musu rayuka da muka yi fi hadhihi dunya, a wannan rayuwa ta duniya, da yaktasibu ma'asi, dan su dinga aikata zanubai. Fa muddin rai yana jikin mutum kuma zuciyarsa babu Allah a ciki, ya dinga aikata zanubai kenan, ninkin ba ninkin, ya dora ya aje ya cika kamar jaka ce, ya cika jakar ya tamke ya aje, ya sake buɗe wata ya cika da zunubi, tamke ya aje, haka yake har sai ran da ya fita. Fa yazdadu, sai su ƙara mai athaman zunubai ma athami, zunubi kan zunubi. Wa yahmilu awzarahum ma awzarihim kamilatan, sai a ɗauki zunubansu da zunuban da suka yi da wani wansu wanda suka taimaka suka fada cikin hanya mara kyau, a haɗa musu gaba ki ɗaya. Allah ya kiyashe mu. Idan muka duba wannan ayoyi da muke karantawa, wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim, za mu ga irin wannan aya, irin su ayoyi da dama sun zo a cikin Alkur'ani, kamar fa tabaraka wa ta'ala Ibnu Kathir yake faɗa, ayahsabuna annama numiddu lahum ko numidduhum bihi min malin wa banin. Ayahsabuna, shin sun ɗauka ne, annama numidduhum bihi min malin wa banin, shin abin da muke ƙara musu na rayuwarsu da dukiya da 'ya'yayensu, nusari'u lahum fil khairat, kuma sannan muna ba su dama don su gaggawa cikin alkhairi, balla yash'urun, ba sa shu'uri ne, ba sa ganewa ne. Idan Allah ya baka 'ya'ya ya baka dukiya, me ake so kai? Kai gaggawa kai aikin alkhairi. To wanda bai gane wannan ba ya yi fargajaji. Irin faɗin sa, fadharni wa man yukadhib bi hadha alhadith, Allah ya ce ka banni ni da mutumin da yake ƙaryata wannan hadisi, yake ƙaryata magana Allah da manzansa. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, za musu istidraji, za musu zakon ƙasa, za musu shigo shigo ba zurfi, sai sun shigo sai mu kama su. Min haythu la ya'lamun, ta inda ba su sani ba. Yadda ake wa akuya, irin akuya na maraji mai yawo, mai shiga gidajen mutane ko mai shiga gona, sai a sa mata dogon da baibayi, inda baibayin nan igiya doguwa, sai a sake ta. Shikenan akuya ta dinga manna, shikenan muna da inci, za mu je yawo, za mu je gidajen suwa ne. Tana cin abinci, tana tafiya har sai ta ƙure igiyar nan, sai ta ashe tintin dama aka mata take. To dan adam inda Allah ya bashi tsawon rai da dukiya da 'ya'ya da mulki, daga ya faɗa aji, daga ya saka a aikatu, ba shi da wata matsala, ba zai gane a hannun Allah yake ba, Allah ya riƙe shi tam tamau, sai inda ajalinsa ya zo ya gane ashe duk shirme yi, duk shirme yi. Allah ke shi mu. Allah ke cewa wala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum, kada dukiyansu da 'ya'yansu su burge ka. A ga 'ya'yansa 40, 30, kaga dukiya ba magana, sawa ake ana cirewa, ci ake kawai kawai, ana shigar da buhuna ana fitar da ledoji, ana shigar da kwalaye, ana fitar da empty, duk sun cinye a gidansu. Kullun ɗinki ake, kullun tela, kullun sabon shigowa, kullun su ne ina da fati, har tambaya ake da Allah akwai fati, saboda tsaban musiba da bala'i. Akwai gidan sabon Allah, wani gidan abincin da ya fito da ake rawa ba mu je ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su da kansu suke nema inda saba Allah. To ga idan Allah ya ba su wannan, kada wannan adadin ƴaƴan da Allah ya ba su da dukiyarsu ta burge ka, ta baka tsoro. Inna ma yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fid dunya. Dama Allah ya yi nufin ne dan ya azabta su da wannan dukiyar da wannan ƴaƴan a duniya. To zai ce ta kaka bacin mun ga suna cin daɗi, suna saka abin da suke so, ga ƴaƴa suna musu da suke so, ta kaka Allah zai musu azaba ita a duniya. Inda za ka zama ɗaya daga cikinsu, zai baka labarin wallahi shi yanzu duk abin da yake so samu a rayuwa zai samu, amma wala ba jin daɗin rayuwar nan. Ku haka wannan siga take, wannan sunna take akan mafi yawan kafirai. Hisa tuntuna a ƙasar China suka yi inda mutum zai je ya huce haushi, ka huce haushi, kuɗinka zai sai maka abincin, duk abincin da kake so za ka ci, kana da kuɗin, duk tufafin da kake so ka sa za ka sa.
Abin hawan da kake so zaka sa, akwai wanda abin hawansa wata 6 ya gama da shi, ya aje ya so wani. To amma damuwan tana nan saboda ba su da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shine a hotel din sai a musu, in ka ci abinci ka koshi, akwai wani ɗan ɗaki da zaka je, sai aka tara glass cups da plates, ga bango nan, zaka sa safa hannu da safa fuska ta kare idanunka. Sai ka ɗauki glass, sai ka samu magwana pus, ka jefi bango da shi, sai fashe tas, sai ka ji daɗi. Ɗan ta more ba more ake ba, wayan ka more ka yi ɓanna, sai su daɗi, sai su zafi ya fita daga ransu. To irin su ne wanda ya haukace bai samu wannan ba, sai ya samu jama'a, sai ka ji an ce wani mahaukaci da bindiga ya je makarantu ya harbe malaman da ɗaliban. To da tension da damuwa da bakin ciki, ba imani, ba sallah, ba salatin annabi, ba zikiri. To Allah sai jarrabe su, Allah ya sanya musu irin wannan azaba tun daga duniya, wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Irin wannan rayuwa da muke gani, rayuwa ce wacce take, a tambaye ka, ka tambayi mutanen muka gani. Wallahi hawan su daga cikin musulman kawai suna sallah ne da mu. Hudu ba su gano sirrin ba, ba su gano mukullin ba. An sa babbar riga ne, an zo sallah ne masallaci, amma kawai yadda za ka samu ɗan mutum mutumi ya going down, ya going up, up and down. Shu'ur ɗin, feeling ɗin sallah ɗin babu ita. Mutum na sallah ya hasaso Ubangiji, kawo Ubangiji a ransa, ya ji wani zaƙin imani, flavor, sweetness na gashi da Allah, babu. Tuntuni suka ba hanyar. Mutum ya kasa jin daɗi, garɗin imani. Asalin ya gaya mana imani ya da halawa, ya da halawatul iman, halawa. To lallai nasiha ta da ɗan uwana da karan kaina, kar ka daka koma ga Allah baka ji halawatul iman ba. Muddin ka ji ɗanɗanon imani a ranka, to kana da imani. Amma kai haka, kai haka, ka ji babu halawa, sai da ɗaci ɗaci da barci barci. To da sake imanin nan baya nan, kuma za ka iya gyarawa. Abin da kake mara kyau ka daina, ka dinga yawaita nafilfili da sujuda. In mutum yawaita sallah, fasjud waqtarib, yawaita sujuda, yawan samun kusanci da Allah, yawan daga hannu, ya Rab, ya Rab, ya Rab. Ba sai da Larabci ba, ba sai da Turanci ba, yi da Hausa. Abokanka ashirarai da suke sa kake manta da Allah, watsar da su. Bin abokai na kirki wanda suka kai ka wajen karatu, majalisar zikiri, majalisai na zikiri, na ambatan Allah. Ka je nan guri. Da mutum ya samu kansa a wannan guri, hakika ya tsira, ya rabauta. Allah ka samu rabauta. Faɗin tabaraka wa ta'ala, wa ma kana Allah liyutli'akum ala al-ghaib. Bai kamaci Allah ba ya ba su ɗan wani sani game da gaibu. Ɗan wani sani game da gaibu. Menene gaibu? Ma la tudrikul hawas. Duk wanda hannunka ba zai gane shi ba, kunne ba zai ji shi ba, ido ba zai gan shi ba, hanci ba zai ji ƙanshinsa ba, baki ba zai ɗanɗana ba, ya zama gaibu. Yanzu kawai kana tafiya, ba kana tafiya, wani ya tafiya shi kadai a cikin duhu, sai ka ji an kira sunansa, an kira sunanka, to sunansa da aka kira, ka waiga, ka waiga, ba kowa ba. Me za ka yi? Ka zauna ko ka gudu? Ɗabi'a ɗan adam gudu zai, sau da bai da shi ba. Ko ka je kawai ana taɓa jikinka, ba wanda ke taɓa, gaibu ne, ba ka san waye ba. To irin wannan gaibin suna da yawa, da ilimi gaibu, da hulɗa ta gaibu, da wani abin da zai faru, zai kasance na gaibu, duk da baka sani ba, Allah ba zai ba su irin wannan sanin ba. Shi ne ma nake cewa, ai antum la ta'lamuna ghaiballahi fi khalqi. Ku ba za ku taɓa sanin gaibin Allah ba a cikin halittarsa. Me Allah ya tanada, wani plan yi, hatta yamiza lakum almu'min min almunafiq. Har sai Allah bambance muku wane ne mumini, wane ne munafiki. Laula ma yaqiduhu min al-asbab al-kashifati an dhalik, da ba dan abin da Allah yake kullawa ba, ke tsarawa na daga dalilai wanda su tabbatar da haka. Walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Kida Allah shi yake zabar daga cikin bayinsa, yake zabarwa man yasha, Daga cikin manzanninsa, ya zaɓe su, ya ba su ilimin gaibin da ya dace da su. Irin wannan aya kuma, wa ma kana Allah liyutli'akum 'alal ghaib, kamar faɗin sa tabaraka wa ta'ala, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Allah shine masanin gaibi, shine masanin gaibi. Fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, baya bijirar da gaibinsa ga wani ɗan adam, wani abin halitta. Sai me? Illa man irtada min rasul, sai wanda Allah ya yarda da shi ya kasance mai rasulun ne, manzo, imma manzo mala'ika ko manzo ɗan adam. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi min khalfihi rasadan, shi ma wannan wanda yake manzo ne aka bashi gaibu, za a sanya masa rasdan, harisan daga cikin mala'iku masu gadinsa. Ko da Allah ya hana wani ba zai ji wannan sirrin ba sai wannan manzon, to sai a sa masa mai gadi mala'ika, kada wani ya zo ce zai matse shi ya faɗa. Kalli hukuncin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ce fa aminu billahi wa rasuli. Idan kun yi dabarar, kun wayan, kun ka samu abin da kuke so, kuma kun gane la hawla wala quwwata illa billah, la manja wala malja illa billah, to fa aminu billahi wa rasuli. Ba matsayarata, ba mafaka, ba dabara, ba wayo sai ga Allah. To a koma ga Allah, ai imani da Allah da manzansa. Ati'u Allah wa rasulah, kai biya ga Allah da manzan Allah. Ba ka da komai a lahira ba in baka riƙe wa'annan guda biyun ba. In baka riƙe Allah da manzo ba inda zaka samu, ko ɗakin haya ba ka samu a lahira ba. In ka ce ɗakin haya, to ina kuɗin da zaka biya? Ba kuɗi, ka ba kuɗinka a duniya, ka je lahira babu riga, ba komai. Sannan a lahira ba sani ba sabo. Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Sai an ganka a gudu, ko da an san rigima da kai a duniya, wa zai tsaya? Ka san wani in yayi rigima, yayi rigima a duniya, ya kwaso can, ya wawuro nan, ya wawuro nan, zunubai kala kala. In ka ci karo shi a lahira ka gan shi, ya ce da Allah wani ɗan ƙyammini, ka san da ƙyammini ɗan samun. Ka kuskura ka bashi ladan ka, sai ya zuƙe gaba ki ɗaya. Kai kai batan bakatanta. Fi sa Allah ba mu labari, yawma yafirrul mar'u min akhihi. Kai guduwa za a yi. Da baban da mahaifiyar da 'ya'yan, kowa zai guje kowa, kowa ta kansa, nafsi nafsi kai na yake. Allah ka sa mu tsira a wannan lokaci. To idan muka bi su, Allah da manzansa, a cikin abin da suka shar'anta, wa in tu'minu wa tattaqu, in kuka imani ko gaskata da Allah da manzansa, wa tattaqu, ku tsoron Allah, falakum ajrun azim. Wa yake lada mai girma? Allah da kansa. Kwantar da hankalinka, za ka samu lada mai girma a wajen Allah. Wa ya faɗa? Allah ne ya faɗa. Baka da jayayya. Sannan aya ta ƙarshe, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna. Wa'inda suke rowa, wanda ya ce ai wannan ta masu kuɗi ce, mu talaka ba ma ciki, akwai inda zaka shigo kai ma. Kada wa'inda suke rowa da dukiyarsu da abin da Allah ya ba su. Jumhurin malamai suka ce albukhl ɗin nan, rowar da ake yi, suka ce ana nufin albukhl bil mal, rowa da dukiya. Kana da dukiya kai rowa ta, wanda Allah ya wajabta maka fitar da ita. Bi ma'ana akwai dukiyar da take wajiba ce ka fitar, akwai dukiyar da take ba wajiba ce ka fitar ba. Dukiyar take ba wajiba ka fitar ba, Allah ba zai ce dole sai ka fitar ba. In ka fitar ganinka ko ra'ayinka, in baka fitar babu laifi. Amma dukiyar da Allah ya ce ka fitar, to sai ka fitar. Lalle ka fitar da ita. Wasu malamai suka ce albukhl, abin da ake nufi da rowa a nan, bil ilm, rowa da ilimi. Nan an taɓa malamai. Shi sa na ce in an ce masu kuɗi ake nufi, kai ma za ka shigo. Aka da ilimi. Wanda ce shi bai da ilimin komai a addini, ya ce wallahi kana da shi. Ka iya alwala? Eh, na iya. Malami ne kai. Ka iya karanta Fatiha? Na'am, na iya karanta Fatiha. Malami ne kai. To a kul kai rowa. Ka san Allah da manzansa, kana san Allah da manzansa, kana da sirrin san Allah da manzansa, da san ka shiga aljanna, kana da ilimi akai. Wannan falala ce Allah ya baka. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Allah shi san da kai abin da baka sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima. Falala Allah gare ka mai girma ce. Falalan nan ilimi ce. Allah baka ilimi, kada kai rowa. Kai da kowa a nan ya zama malam, da za mu rasa jahilai. Amma matsalar sai aka ɗauki laifin malantar aka ɗora malam. Malam kai dai mai rawani, kai ne dai malam. Malam dai kai mai rawani, mai babbar alkyabba, mai babbar riga, mai asake 10, Biyar biyar, kai ne malam. Mu kuma muna nan gefe muna kallon malam ya ta kaya da malam da shauran jama'a. Wannan hadari ne, shi ma bukhul ne. Ka yi rowa da abin da Allah ya baka. Ka sani baka taimaka addinin Allah ya yaɗu ba, baka taimaka al'umma annabi sun gane me ma sirrin fahimta annabi me sansa. To amma da a ce za mu gyara, za mu samu nasara. Wasu malamai suke magana akan me bambancin bukhul, rowa da kuma ashuh, mammako. Shine ashuh, mammako. Wannan ya cika mammako, wannan ya cika rowa. Me bambancin su? Wasu malamai suka ce duk gidansu ɗaya, da mai mammako da mai rowa duk tafiyarsa ɗaya. Kamar bambancin yadda suke cewa da matsiyaci da talaka, ko bambanci tsakanin matsiyaci da talaka. Gwamnan GNPP ne tun 1978, 78, 79 yana campaign, ya zo Kano daga Maiduguri. Ina yawancin ma ba a haife su ba. Ya ce ya masiyatan Kano. To akwai kana kusa da shi, ya ce talakawa. Wadda Bahaushe kace masa matsiyaci ya san zagi kai. Hausa Kano kenan. An kace masa talaka ba daɗi, amma zai haƙura, ya san talaka ne, ya zai to. Ya ce ya masiyatan Kano. Sai suka ce talakawa, ce dudai ne. To wani suka ɗauka mai mammako da mai ruwa duk tafiya ɗaya. Wani suka ce albukhul shine al-imtina min ikhraj ma hasala. Ruwa shine abin da Allah ya baka ka kibitar da shi, ita ce ruwa. Sannan ashuh, mammako, suka ce alhirsu, ƙoƙari da naci, ala tahsili ma laysa indak. Mutum ya ƙoƙari sai ya haɗa, ya yi handuma, ya tattaro, ya jajjanyo abin da ke ba nasa ba da abin da ke nasa, ya haɗa ya tattara. Ya shine shuh. Wasu malamai suka ce a'a, ashuh, mammako, shine rowa da naci. Mugun marowaci mai matsanancin rowa shine ashahi, mai mammako. Wani suka ce a Hausance marowaci baya so ba wani amma zai ba kansa. Mai mammako kuma ya hana kai, ya hana kansa, shi bai ci ba, bai bayar ba. To ana samun irinsu. Aka samu wani Balarabe, kafin a ɗaga mun hannu, wani Balarabe a garin Riyadh. Shira minti 2, to ƙara mun uku. Wannan Balarabar ruwa gare shi, Allah ya ba shi arziki da wadata, amma gidansa in kaga gidansa ba ka ce gidansa ba. ‘Ya'yansa ba sa kaya na burgewa, ba shi da mota, ba ya hawa mota haya, sai ya taka a sage dasa, ba zai hasara ba. Amma kudadensa, yana da manya-manyan gidaje, yana samun kuɗi duk shekara, dukiya gare shi a banki. Shikenan rannan sai wani abokinsa ya gaishe shi ɗaurin aure. Ya san abokin nan nasa talaka ne, ba shi da kuɗi. To Laraba in za a yi walima, raƙuma ake gasawa, raƙuma da raguna da shinkafa malam, shinkafa automatic. Ka san shinkafa automatic? Zubawa, haɗewa, ba tattaunawa. Zulum zulum ta shige, irin dogayen nan, siraran nan. An dafa su da madara, ga inabi malam, ga ƙanshi, ga man zaitun, nurun ala nur. Allah ka ba mu da lahira. Malam ya shigo gidan mutumin nan ya ga katon house. House shine katon farfajiya. Dama idan mai gida mai kuɗi na so burge ka, sai dafkekin gida da ƙato farfajiya, sai ka tattaki sosai kan ka je ma falon gidan ma tukuna, sai ka rena kanka. Yi mamaki, yanzu wannan mutumin na abokin nawa shi ke da wannan gidan. Aka zo aka ci abinci malam na alfahari, aka goda Allah, aka yi salatin annabi. Da aka fito sai ja shi gefe, yake kai ya akhi, ya dan wana, a na ka samu wannan alkhairi ga baki ɗaya haka? Yace zo ka ji, ka sakun ne ka ji. Yace na kasance ina bibiyan masu kuɗin nan na garin nan, duk wanda ya faɗe mutu sai na wuf na aure matarsa, sai na gaji abin da ta mallaka. Ashe magana ya gaya masa cewa mai kuɗi ba ne, ba iyalansa, baya bayarwa. Yace to ba zan mutu ba. Tuni malam ya tafi shopping center, shopping complex, ya siyo abinci, abincin da baya sowa na kayan daɗi, ya kawo iyalansa.
Motoci kan motoci kawai, ledoji ake shigowa. Ya siyo shopping, ya siyo takalma, ya siyo riguna, ya siyo abinci. Ya'ya da mata suka gigice, ya ne haka? Yake ku dai ku shiru. Kai goci alheri ne ya zo. To ya gane in bai bayar ba me zai faru? Ya mutu ya bar matar da gado, abokinsa ya aure ta. To haka ake maganin marowata da zumbulaye. Allah shirye mu shirye su. To sakamakon waɗanda suke samun dukiya suke dannewa, me za a yi musu? Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah. Za a rataya musu a wuya, a wuyansu Allah zai rataya musu. Hadisi ya tabbata wajen Sahih Bukhari, Imam Bukhari Abu Abdullah, hadisi da isnadin zuwa Abi Huraira, Allah ya kare da aka ce kishi sallam ya ce, man atahu Allahu malan falam yu'addi zakata, duk mutumin da Allah ya bashi dukiya bai ba da zakarsa ba, mustila lahu shuja'an aqra, sai dukiyan tasa mai yawa. Ka san mafiyan mutane inda za a yi gudun fanfalaki a ce kowa ɗauko dukiyarsa, da dama su bar dukiyarsu, sai irin mu mun ɗauka aljihu. Allah ka ba mu albarka, ba sai ɗaukan dukiyarsa ba wallahi. To sai a masala masa, a juya masa dukiyar ta zama shuja'an, wani katon kumurci maciji irin anaconda ɗin nan mai haɗe da masa. Akra, ko gashi babu a kansa saboda tsabus poison ɗinsa. Ka san akwai macijin da yake da gashi, za a gan shi ɗan guda biyu ko uku ko biyar. To kai me kai kama ka ga gashi akan maciji in ba rigima ba? To akwai wanda saboda tsananin poison ɗinsa ya daɗe bai tsara ba, gashin cirewa yake. Wannan maciji Allah ya shi da irinsa. Lahu zabibatani, yana da wasu baƙaƙen abubuwa guda biyu a kansa, sun fito sun yi haka a kansa. Akwai wani maciji wanda akwai wani dutse a daidai kansa, mai tsada ne dutsen, ya kai diamond tsada. Da kyar ake kawo macijin, da kyar ake cirewa.